Jahiliya suna kira zuwa ga maguzanci ne. Ka zo masallaci kana bayanin demokradiya, ku je ku katin zaɓe, ku je ku wane ne, yana kira zuwa ga me? Jahiliya ne, zuwa ga maguzanci yake kira. Min haythu la yash'ur. Wa hadha yuwaddihu an al-qawaniyin min ramzati ahli al-jahiliya. Wannan zai nuna maka ce maka mai kanuniyin masu hukunci hukunci, wannan irin mutanen su ne rumuz na maguzancin, su ne rumuz gima-giman, wato ramza ramza, alamomi kenan na maguzancin. In ba hauka ba, wanda ke kira zuwa ga addini ya yarda a ce masa yanzu ya zama ramza na jahiliya? To ba ga irin jahiliyan nan ba yanzu. Ce mu ɗan arewa kar ku yarda, mu ɗan arewa, ku ɗan arewa me? Manzo Allah ce da'uha fa innaha mumtina, ka bar ta, wannan abu ne mai wari, kar ka dinga yin irin wannan. Aw bi da'wal afa bi da'wal jahiliyyati wa ana baina azhurikum. Yanzu da'awan jahiliya za ku ci gaba yi, gani ina tsakankanin ku. Manzo Allah yake cewa me ya faru? Wancan ya zo ya tsungura wancan dan ba muhajiri, ya ce ya lal muhajiri, ce ya lal ansar, ina ansara ku zo mun. Wannan ya ce muhajirai ku zo mun. Ce afa bi da'wal jahiliyyati wa ana baina azhurikum. Amma sai ka ji mutum ya fito ya ce dan arewa ba za mu yadda ba, ba lungun da zaka shiga arewa ba za ka mai haɗa inyamuri da Katsina. A'a, mai haɗa inyamuri da Katsina? Ƙasar Allah ce. Abin da ya haɗa shi da shi kenan, ƙasar Allah ce. Allah cewa inna ardi mai wasi'a, ƙasa ta mai yalwa ce. Ƙasar wace ce? Ta Allah ne. Kafiri ko musulmi, balantana a ina ne aka hana aka ce wai wannan dan wuri kaza ba zai shiga wuri kaza ba, in banda haram akwai inda aka hana? Kai dan wa ana ma maganan yanzu musulunci, yanzu ba inyamuran da ya zo musulmi sai ka ce mu haɗa shi da Katsina. Au, dama ƙasa ake gane musulunci da shi, to kuma ba magujan da ke Katsina kuma fa sai yaya da shi? Shi dan uwan shi ne kenan. Wannan zai gane ma mutanen nan ba su gane addinin da Allah ya aiko manzon Allah da shi, burin kiɗa su kawai suke. Sha'u aw abau, mala ya ce sun so ko ba su so ba, su ne rumuz na jahiliya. Kaga wayannan masu kira demokradiya a masallaci su ne rumuz na me? Su ne rumuz na jahiliya. Sun so ko ba su so ba, su ma rumuzai ne na jahiliya. Bal hum aswa'u minhum halan, bal sun fi ma masu yin wancan munanci, sun fi yan jahiliyan farko. Me yasa suka fi yan jahiliyan farko? Wa akzabu minhum maqalan, kuma sun fi su ƙarya, sun fi yan jahiliya ƙarya. Yan jahiliyan farko ba masu kira zuwa ga jahiliyan nan na yanzu da masu yin ja sun me? Sun fi wa'ancan ƙarya. Ƙaryar me suka fi su? Wa zalika li anna al-jahil ahl al-jahiliyyati al-ula la tanaqud ladayhim hawla hadhihi as-sadad. Saboda su me jahiliyan farko ba sa tanaqudi, ba su yadda da hukunci da Allah ba, ba su yadda ba, ba sa yi, kuma ba su ce sun yi me ba, ba su ce sun yi imani ba, ba su yadda da imanin ba, ba su yi ba, ba sa hukunci da shi. Kaga me? Sun tsaya kaifi me? Sun tsaya kaifi ɗaya. Wa amma qanuniyun fa mutanaqidun. Amma wa'inda suke kira zuwa ga qanun yanzu, yan demokrasi, suna kira yan demokrasi a duk inda mutum yake, masallaci ne ko ma ina suke, has mada haythu yaz'umuna al-iman bima ja'a bihi rasul, suna riya cewa, suna riyawa, yaz'umuna, suna riyawa na cewa mene? Sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa yunaqiduna bi amali, kuma suna warware wannan da aikin su. Mutum zai buɗe baki da ana magana sunna sai dinga wani ma sai ya ce mai wai shine sautus sunna, wani ma shi sai ya ce masa wai shine asadus sunna din. Amma rali yake yi fa gari gari, yana kira zuwa ga jahiliya, yana kira zuwa ga maguzanci, yana zuwa ga arewanci, duk maguzanci ne wannan. Yana yawo, yana yawo, yana kira. Kuma kai magana su ne Ahlus sunna gidigon. Wallahi haula ilaysu Ahlus sunna. Sunna ta yi gabas sun yamma, ba su san ma inda ta nufa ba. Kullun yadda'i waslan li Laila wa Laila la taqiru lahu bidhaka.